Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 20 na marubuciya Ummi Khairat. Gaba ɗaya ta hana kanta yin tunani balle har ta tafi son jin yadda aka yi aure bayan ko tarewa ba ta yi ba, alhalin in ta rantse ba za ta yi kafara ba lokacin da aka ɗaura masa aure babu auren kowa a kan shi. Ba ta so ta ba wa zuciyarta damar da za ta bijiro mata da wasu tunaninnika balle har ta sa ta ji haushinsa. Tabbatar yana da wani dalili ko uzuri a kan auren da ya yi so ba za ta so zuciyarta ta kai ta ta baro ba. Sai ƙarfe kusan 10:30 ta tsinkayo 'yar ƙarar buɗe ƙofar gidan. Aka shigo aka kuma mayar da ƙofar aka rufe tare da sautin sanya sakata. Kana taku ya fara nufo cikin gidan. Daga irin bugun da zuciyarta ta ɗauka ta gane lallai shi ne ke tahowa da ta ji wani farin ciki na ratsa ta, damuwarta tana ɓata a hankali. Da sauri ta tashi zaune daga kwanciyar da take a hanzarce ta sa baƙin lafayanta ta shiga goggoge fuskarta kar ya ga ta yi kuka. Sai da ta tabbatar ta gyara kafin ta gyara zaman lafayar har kan fuskarta ta koma kamar yadda ya Ammar ya ajiye ta tana dakon shigowar angonta. Yana shigowa tsakar gidan ya tsaya tare da lumshe idonsa saboda ƙamshin daddaɗan turaren wutar da aka turare sashen amarya Amal da shi, wanda shi ne ya cika gidan gaba ɗaya. A hankali ya saki ajiyar zuciya na wani yanayi da bai san ya zai fassara shi ba, farin ciki ne, baƙin ciki ne, a'a zumuɗi ne, damuwa ce da shi, shi dai bai sani ba. Shi ɗin baƙo ne ga irin waɗannan abubuwa, to bai san yadda zai fassara shi ba. Sai dai ya kalli sashen amarya Amal kafin ya ɗauke kai a hankali ya nufi ɗakin Hajiya Kaka. Cikin natsuwarsa kamar koyaushe ya saliɓe takalmin ƙafarsa ya shiga ɗakin da sallama. Hajiya Kaka da ke zaune kan gadon ta hannu ta riƙe da carbin da ta amsa masa tare da nuna masa kusa da ita alamun ya ƙaraso tana ajiye carbin. Sai da ya kai zaune inda ta nuna masa sannan ya furta, "Wash, na gaji na gajiyar da ya yi." Cikin kulawa ta dube shi tana masa sannu yana amsawa. "Ko dai za ka yi wanka ka rage gajiyar ne?" Ya ce, "Ai dole matar kaka, wannan gajiyar ni ban yi idan ban yi wanka ba ai ba zan iya tashi ba gobe da safe," ya faɗa yana yamutsa fuska. Bata biye masa ba na sunan tsokanar da ya kira ta, wato matar kaka. Dan dare ya yi kuma matansa na can kowacce tana jiran shi. "To Allah ya tashe mu lafiya, ka je ka yi wankan daga can ka wuce wajen matanka. Ka sallami wacce ba wajen ta za ka kwana ba sai ka wuce wajen mai kwanar. Ni dai na yafe ba sai ka dawo ba don na sallame ka yanzu. Tashi ka je, Allah ya waye mu lafiya ya ba ku zaman lafiya da su baki ɗaya." Murmushi ya yi tare da gyaɗa mata kai ya fita daga ɗakin ta bi bayan shi ta kulle ɗakin ta. Ruwan wanka ya je ya ja tare da shiga toilet ya wanka abinsa ba tare da ya shiga wajen kowacce ba. A wani ƙaramin ɗaki ya shirya kana ya wuce sashen Amal ba tare da ya ko tuna akwai wata halitta mai amsa sunan matarsa ba bayan Amal. Yadda shari'a ta tanadi komai haka suka gabatar, suka yi nafila, ya musu addu'o'i kana suka yi galgalin kaza abinsu wacce ni ma dai Ummi Amal ta yi min rowa ta yi fiki-fiki suka yi ta korawa da fresh milk mai sanyi. Daga nan kuma aka wuce aka kwanta don cika burin da ya tabbatar da ƙauna da soyayya tare da sake jaddada son kasancewa da juna har abada. Hajiya Amal kuwa ta faɗa wa 'yan garinsu domin dai ita yadda ƙawayenta ke ba ta labari ba haka ta ji ba Ba kuma haka ta gani ba. An ce mata daɗi ake ji, ita ba ta ga haka ba. An ce miji na yi wa mata kyauta mai girma, shi kam nata albarka kawai ya sa mata. Shagwaɓa da taɓara ma duk da ya ga da iskanci abin sai ya haɗe rai. Haka dai suka kwana zuwa asuba. Hajiya Kaka da ta kwanta da tunanin tashi ta ɗora musu ruwan zafi da asuba, sai Allah ya ɗora mata nauyin bacci a yau, don har ka idar da sallah ba ta sani ba. Turo ƙofar da aka yi da ƙarfi ne ya farkar da amarya Afiya da ke zaman jiran shigowar ango a daren jiya, wanda har bacci ya kwashe ta ta ɓingire ba ta sani ba, sai yanzu da ta farka a zabure kallon kallo ta ya abin zai kasance da ya shigo mata ɗaki kai tsaye haka. Kallon kallo suka yi tare da kafin suka yi ta rusunar da kanta tare da gyara zamanta da sauri. Baki na rawa ta shiga gaida shi, don wallahi yadda ta ga fuskarsa a haɗe gaba ɗaya sai ta firgice. Bai amsa ba sai ƙure ta da ya yi da ido cikin wani zazzafan kallo mai tafe da hararar tsana. Ita dai bata san yana yi ba tunda ta kai kanta ƙasa bata kuma gigin ɗagowa ba, don yadda ta ga idanunsa sai ya bata tsoro. Zaman uba me yake yi a ɗaki a wannan lokacin, ko kuma ita ma sallar ba kya yi? A mamakance ta ɗago jin wai ko ba ta sallah, me zai hana ta yin sallah kamar wata arniya? Ganin kallon da ta yi masa ya sa ya zaro mata idanunsa masu shegen kaifi da kwarjini. Me abin mamaki ma dan ba kya yi? Su karuwai ai dama majoritin su ajiye addini suke yi a gefe su fuskanci baɗala da sharholiya gabansu, don da suna tunawa da Allah da sallah ba ta ba su damar aikata irin aikinsu ba. A wancan karon ya kira ta da karuwa gaban Fafa ya Ammar da Baba Alƙali, amma bata ji zafin abin ba kamar yadda ta ji yanzu, sai dai bata kuma kuskuren kallon fuskarsa ba balle idanunsa, da lokacin da ya zaro mata su sai da cikinta ya kaɗa tsabar tsoro. Tsaki ya ce, "Dalla can tashi ki je ki yi sallah, kuma ga can kicin ki shiga ki tafasa min ruwa na gasa amaryata. Na je na yi sallah na dawo baki ɗora ba, ki kuka da kanki." Ya faɗa yana juyawa ya fita daga ɗakin. Sai a lokacin ta ɗago ta bi bayansa da kallo har ya ƙarasa fita gaba ɗaya, kafin ta sa hannayenta duka ta tallafe fuskarta, wasu hawaye masu zafi na ɓalle mata. Ta shiga uku ita Afiya, wace irin rayuwa ta kawo kanta yau? Kai, anya gaske ne kuwa? Ita fa amarya ce, ko gama wayar gari ba ta yi ba a gidan mijinta, amma a ce ta farka da tashin hankali da tijara, hakan ma kuma daga wajen shi mijin, ba uwarsa ko 'yan uwansa ba. Dama ga shi da wata damuwar ta kwanta, sai ga wacce ta fita da duhun asuba gari ko haske bai yi ba. Ta ɗora amaryarsa ruwa za ta yi wanka ta gasa jikinta, kishiyarta fa kenan. So yake ya faɗa mata ya kwanta da kishiyarta ranar da ya kamata ya kasance yana tare da ita ko kuwa me? To in ba haka ba ne menene? Tabbas haka ne. Ya hayyu ya ƙayyum. Ai Afiya na kawowa nan a tunaninta sai ta fashe da matsanancin kuka, kukan kishin mijinta da ba ta haɗa son shi da na kowa, kukan wata ta riga ta mallakar shi. Ita fa ku gane ba dafa ruwan ne ya dame ta ba, a'a, sanin a ɗakin amarya ya kwana shine damuwarta. Me yasa zai yi mata haka bayan ta sani, kowa ma ya sani ita ta fara auren shi? Ita ce ke amsa sunan uwar gida, haka ko a tariya ta riga matar tasa, amma shi ne ya tafi gare ta. Me yasa? Me ta masa da zafi haka? Firgigit kuma kamar an tuna mata ta miƙe, tuno ya ce kar ya dawo ya tadda ba ta ɗora ruwan ba, irin kallon da ya mata da yanda yake magana a kausashe ya tabbatar mata zai ɓata mata rai in ba ta ɗora ɗin ba. Ita kuwa zuwa yanzu ba ta buƙatar ƙarin wata damuwar.
Banda wadda take ciki. Ita bata saba da irin wannan rayuwar ba, a gidansu farin ciki da jin daɗi kaɗai ta sani, sai gashi daga saka ƙafarta cikin wannan gidan ba abin da ta fara cin karo da shi face tashin hankali da damuwa. Bata tsaya ko cire kayan jikinta ba illa lafayar da ta warware ta ajiye a kan gadon ta fita zuwa tsakar gidan. Ita dai ta ji sanda ya ce ga kicin can, sai dai iya ganin ta bata ga wani abu makamancin kicin ba, don haka ta koma ɗaki abinta bayan ta yi alwala. Sallah ta gabatar kamar yadda ta saba, ta zauna yin azkar da addu'o'inta. Ƙarfe 6 ya sallama tsakar gidan, sai kuma lokacin sai Hajiya Kaka ta tashi, shi ma saboda sallamar da ya yi ta doka ne a ƙofarta. Istighfar ta shiga yi ta wuce toilet da sauri ta kama ruwa ta yi alwala. Ɗakin Afiya ya wuce ya haɗe rai, fuskarsa sam babu ɗigon annuri balle fara'a ta samu mafaka. Tunda ya shigo ya lura babu abin da ta ɗora, hakan kuma ba ƙaramin ɓata masa rai ya ba. Ciki-ciki ya sallamarsa da shi kaɗai ya ji kayarsa, ya hankaɗe curtains ɗin ya shiga. A lokacin tana zaune a kan sallayar ta ta sallah idanunta a rufe tana danna counter ɗin yatsanta. A tsawace ya kira ta ya ce ke. Tsawar da ta sa Afiya ta ce ta miƙe jikinta na rawa tana rarraba ido kamar shege a rabon gado. Allah ya sani ba ta son tsawa, ba a saba mata ita ba. Kai ita da za ta ce ba a taɓa yi mata ba, shi yasa yanzu da ya yi mata gaba ɗaya ta ɗumauce. Wato ke ga uwar marasa mutunci da taurin kai ko, ina ruwan da na ce ki dafa? Yadda take a firgice sai ta kasa koyi magana, sai ci gaba da waro ido waje da ta yi tana girgiza masa kai. Shi kuwa sai ya ƙara hawa don a ganin sa raini take son kawo mishi. Yana magana ta yi masa shiru saboda ta mai da shi sa'anta. Nufota ya fusace da niyyar gaure fuskar ta da gigitaccen mari. Sai dai kamar ta sani ta sa hannayenta ta kare duka kuncinta. Ta wage baki ta saki ƙarar tsoro. Tsayawa yana kallon ta cike da mamakin ƙarfin iskancinta, sai kuma ya ja gefe tare da nuna mata hanya. Wallahi san sawunki alkafa ki dafa ruwan nan, in ba haka ba sai jikinki ya gaya miki, sakarya mara amfani kawai. Kin wuce ko sai na taddo ki a wajen nan? A guje ta je za ta wuce ta fita, sai dai bata ankara ba sai ji ta ta yi tim a ƙasa. Ashe ƙafa ya sa mata. Saboda wahala kasa ko kuka ta yi don ta daku. Gashi ta faɗi ne a kan hannunta na dama. Gaba ɗaya hannun ya gume da raɗaɗin da Afiya bata taɓa sanin akwai irin shi ba. Suman wucin gadi ta yi saboda azaba, sai dai ruwan randa mai sanyi da ya tattala mata ya farko da ita. Bai bata space ba ya kuma maimaita mata fita ta ɗora ruwa. Haka ta tashi kaya a jiƙe ga rawa da jikinta yake yi na azaba. Ta fita bayan ta ya biyo tare da nuna mata kicin ɗin Hajiya Kaka ta shiga shi. Tare da nuna mata kicin ɗin Hajiya Kaka, shi kuma ya tsaya daga ƙofa. Ki ɗau ice biyu ki haɗa wuta da shi ki tafasa ruwan, na baki nan da minti 30, in bai tafasa ba mai ƙwatar ki a hannuna sai Allah. Tsaye tai tana hawayen azabar da hannunta ke mata, ga kuma wani matsalar, ita tunda take sau ɗaya ta taɓa ganin wutar itace amma bata san yadda ake haɗawa ba. Ta ya zai ce ta haɗa bayan ita bata iya ba? Wai to dama haka ake yi in miji yana da mata biyu, ya kwana da ɗaya sai ɗayar ta dafa mai ruwan wanka? Ba ta da mai ba ta amsa, don haka jiki ba laka ta shiga ƙoƙarin ganin ta cika umarninsa, ko ba komai shi ɗin mijinta ne, dole ta masa biyayya. Da hannun hagu ta zaro itacen guda biyu daga ƙullinsu, wanda kafin ta iya cirowar duk sai da ta sassoke tattausar fata hannunta da abin icen da wayar ice. Shi kuma hannun damanta dama bata ko gwada yin komai da shi ba, don ko motsa shi ba ta son yi saboda azaba.
Ashanar da ta gani ta ɗauka, eh kan ba laifi, ita ta taɓa ganin yadda Anna ta kunna turaren tsinke da ita, don haka sai ta fara ƙoƙarin gwadawa. A maimakon ta riƙe jikin katakon ashanar, sai ta riƙe kan kuma ta shiga ƙoƙarin kunnawa. Ai kuwa ta kama cikin yatsunta da sauri ta saki ashanar ƙasa cike da azaba ta danna hannunta bakinta. Sai da ta sauke ajiyar zuciya jin sanyin ya ratsa wajen kafin ta ciro. Ai kuwa zafi ya ce salamu alaikum, ta kuma mai da hannun bakinta da sauri. Gaba ɗaya sai ta rasa ya za ta yi, to da wani hannun ma za ta kunna wutar? Shi na hagun ta ƙone kuma ba ta iya cire shi a baki, yanzu zai ɗau zugi kamar lokacin take ƙonewa. Shi kuma na damar ba za ta iya cewa ga abin da ya same shi ba, sai dai ta tabbatar tabbas akwai matsala a tattare da shi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.